وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau kwanan wata 25 ga watan 4, shekara ta 1445 hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 9 ga watan 11 shekara ta 2023 a lissafin Turawa. Muna darasi na 16 a cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, littafin Riyadus Salihin na Imamun Nawawi, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na sabuwar Jami'ar Bayero a Kano, Najeriya. Muna cikin kitabu ko babu taubati. Za mu tashi hadisi na 17 da muka tsallake shi wancan satin. Malam ya ce, wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man taba qabla an tadlu ash-shamsu min maghribiha taba Allahu alaihi. Duk wanda ya tuba kafin rana ta fito daga mafaɗarta, to Allah zai karɓi tubansa. Hadisin Imam Muslim ne ruwaito shi, hadisi na 2703. Abinda ake nufi da qabla an tadlu ash-shamsu min maghribiha, kafin rana ta fito daga mafaɗarta. Na yi bayani satin da ya gabata cewa ita tuban nan da ake tana da wata ƙofa ne da take bi ta yamma. Duk wanda ya tuba, wannan ƙofar tana tafiya ta inda rana take faɗawa, ƙofar da rana take faɗawa, to nan ne ƙofar tuba na bayin Allah. To Allah yana karɓan tuban mutum ma dama rana tana fitowa ta gabar ta faɗa ta yamma. Kenan ƙofar tana nan, tunda in rana ta fito ta gabar kaga wurin a buɗe yake. To duk ranar da Allah ya kiyaye aka wayi gari aka ga rana ta bullo ta yamma da safe, maimakon ta fito ta gabar sai aga ta bullo ta yamma, to duk abin da mutum ya aikata ko ya ɗaga hannu ya tuba, Allah bai zai karɓi tuban shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Ita ce wannan aya ta suratul an'ami, aya ta 158, da take nuna ranar da imanin mai imani ba zai amfani ba, ranar da tuban mai tuba ba zai amfani ba, ko kuma mutum ya aikata duk wani abu na alkhairi. Yanzu da za ka yi sadaka, kai sadaka, Allah bai zai karɓa ladan ba. Ka yi laifi, wai bari ka ɗauki wani abu ka tuba don Allah ya yafe maka, Allah bai zai karɓa ba. Kana kafiri ka ce bari ka tuba ka zama musulmi, Allah bai zai karɓa ba. Ka yi fasikanci, bari ka dawo ka zama mai imani, Allah bai zai karɓa ba. Malamai suka ce fa idza ra'ahuman nasu ko ra'ahan nasu amanu ajma'una. Idan mutane wai suka ga rana ta fito ta yamma mai ta fito ta gabar, wai kawai sai kowa ya ce yayi imani, sai kowa ya ce ya yadda, ya yadda da Allah. Wa dhalika hina la yanfa'u nafsan imanuha. Duk sun ce sun yi imani sun yadda, amma a lokacin imanin bai zai amfani ba, kamar yadda hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari. Hadisin gargara mun karanta shi satin da ya wuce. Inna Allaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir, hadisin Abi Abdurrahman Abdullahi bin Umar ibn Khattab kenan, wanda hadisi ne hasan bi shawahidi. Imam Tirmidhi ya ruwaito shi da Imam Ahmad da Imam Al-Baghawi a Sharh Sunna da Ibn Majah da Ibn Hibban da Imam Al-Hakim kai. Hadisin mu na gaba, wa an Zir bin Hubaysh قال أتيت صفوان بن عسال رضي الله عنه أسأله عن المسح عن الخفين على الخفين، فقال: ما جاء بك يا زر؟ فقلت: ابتغاء العلم. قال: إن الملائكة تضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يطلب. حديث نشا تركنا. فقلت: إنه قد حك في صدري المسح على الخفين بعد الغائط والبول، وكنت امرأ من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، فجئت أسألك هل سمعته يذكر في ذلك شيئا؟ قال: نعم، كان يأمرنا إذا كنا سفرا أو مسافرين ألا ننزع خفافنا 3 أيام ولياليهن إلا من جنابة، لكن من غائط وبول ونوم. فقلت: هل سمعته يذكر في الهوى شيئا؟ قال: نعم، كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر، فبينا نحن عنده إذ ناداه أعرابي بصوت له جهوري: يا محمد صلى الله عليه وسلم. فأجابه رسول الله صلى الله عليه وسلم نحوا من صوته: هاؤم. فقلت له: ويحك، اغضض من صوتك، فإنك عند النبي صلى الله عليه وسلم وقد نهيت عن هذا. فقال: والله لا أغضض. قال الأعرابي: المرء يحب القوم ولما يلحق بهم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: المرء مع من أحب يوم القيامة. فما زال يحدثنا حتى ذكر بابا من المغرب مسيرة أرضه أو يسير الراكب في أرضه 40 أو 70 عاما. قال سفيان أحد الرواه قبل الشام: خلقه الله تعالى يوم خلق السماوات والأرض مفتوحا للتوبة لا يغلق حتى تطلع الشمس منه. رواه الترمذي وغيره وقال حديث حسن صحيح. Wannan hadisin mai tsawo, Imamu at-Tirmidhi ya ruwaito shi, Ibn Majah ya ruwaito shi, Imam Ahmad ya ruwaito shi, Imam Tayalisi ya ruwaito shi, Al-Humaidi a cikin Musnad, Abdurrazzaq a cikin Al-Musannaf, Ibn Hibban, Tabarani, Abu Nu'aym, Ibn Khuzaima, Al-Baghawi, Ibn Jarir al-Tabari, Al-Baihaqi, Ibn Adi, dukkan su waɗannan gaba ɗaya sun ruwaito wannan hadisin daga hanyar Asim ibn Abi An-Najud Al-Kufi kenan, daga Zir bin Hubaysh, daga Safwan ibn Asal. Hadisin dai a taƙaice isnadin sa mai kyau ne. Mazajen da suka ruwaito hadisin amintattun mutane ne, a kuma an yarda da su. Banda Asim, shi Asim ibn Abi An-Najud Al-Kufi babban malami ne a ƙira'a, a karatun Ƙur'ani, kowa ya san shi. Amma a hadisi kuma hasanul hadis, in ya rawaito hadisi, hadisin hasan ne. Alhamdulillah, Allah ya bashi biyu. A wajen Ƙur'ani suna gaba, su ne manyan. A hadisi kuma in ya rawaito hadisi, hadisi ne hasan. To shi wannan hadisin yana magana akan abubuwa ne da yawa. Na farko dai, shi Zir ibn Hubaish ya ce ya je gurin Safwan ibn Assal, dukkan su sahabbai ne. Asalin abin da ya kai shi, ya kai shi ne ya yi tambaya akan hukuncin safa akan huffi. Huffi wani takalmi ne da ake sa shi mai kamar safa na fata, ya rufe Kafa gaba ɗaya har idan sawu duka. Manzo Allah yana sa shi, sahabbai suna sawa, kuma hadisan da suka zo akan halaccin mutum ya yi shafa akan hufi hadisai ne mutawatirai, babu wani shakka, babu kokonto a kansu. Abinda ake nufi, idan mutum ya yi alwala, cikakkiyar alwala, sai ya ɗaura wannan huffin bayan ya yi alwala, to yana da dama ya yi shafa akan huffin nan yini ɗaya da kwana ɗaya, kar ya cire ƙafarsa daga cikin huffin nan, ya yi yini ya kwana, ya kwana ya yini. Wannan rahusa ce. Idan kuma mutum matafiyi ne, yana da dama ya yi kwana uku da yini uku, kwana uku da yini uku. In baka gane huffi ba, safarka yanzu, safa tana da hukunci ɗaya da huffi. Idan mutum yana so, musamman yanzu lokacin da sanyi zai shigo, ka yi ta shafa a kan safarka ba sai ka kwaɓe ta ba in za ka yi alwala. To ga yanda ake yi. Na farko, da safe in za ka fita, to ka yi alwala sai ka ɗora safar. Sharaɗi ne sai in ka ɗora safar da alwala, to shi ne kake da daman ka yi ta shafa a kan safarka a cikin alwalolin da za su zo nan gaba. Amma wanda ya sanya huffi ko ya sanya safa ba tare da ya yi alwala kafin ya sa huffin ba, cikakkiyar alwala ba, to ba shi da ‘yancin in ya zo alwalar sallar azhar ya yi shafa akan safarsa. Me yasa? Saboda bai sa safan akan tahara kamila ba. Sai dai ya cire safarsa, ya yi alwalar cikakkiya, ya daɗa mai da safar. To next alwala ta la'asar da zai yi, to sai ya shafa a kai. Yawanci yan uwa ana amfani da safa. Idan mutum yana so ya ci moriyar safarsa, to ya sa ta da alwala cikakkiya. Wannan hukuncin kuma ya shafi maza da mata gaba ɗaya. Sai ka ɗaura alwala, sai ka ɗaura safarka. Ya halatta ka yi sallolin yinin nan gaba ɗaya kana shafa a kai. Sannan washe gari ma haka, ka kwana zuwa washe gari, kaga ka yi yini da kwana ɗaya. Idan kuma kana kan tafiya ne ma, musafiri ne kai, to an baka bonus na kwana 3, kakka cire safan nan, sai dai in wanka ka yi kaga za ka cire. Amma a kwana 3 nan in baka yi wanka ba, ya halatta kai ta shafa akan safar ka kwana 3, in dai matafiyi ne kai, kwana 3 da yini 3. Wannan garaɓasa ce ƙwarai. To ba shi kaɗai ba, hatta masu takalma irin kwafta-kwaftan takalma ɗin nan, su ma suna da wannan damar. Manya-manyan takalma, ko dai irin takalma masu gini, injiniyoyi masu gini, kasan suna sa wani takalmi, kaga yana da wahalar cirewa. To shi ma kana da daman kai wannan, ka yi ni ka kwana kana shafa a kansa, amma shi kuma da sharaɗin da shi za ka yi sallah. Dan duk wanda ya shafa a kan safa ko takalmi, to bai zai kuma ya cire safar ba ya shigo masallaci. To ai ka cire wani ɓangaren alwalarka, da haka sai ka yi sallah da takalminka. Shi ma in matafiyi ne, kwana 3 da yini 3. Wannan ita ce rahusa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayar. To shi wannan Zir, sunan mutum ne Zir ibn Hubaish, ya zo wajen Safwan. Akwai Sufyan, akwai Safwan, an gane? Sufyan bisin, Safwan bisad. Sufyan, Safwan, duk sunan nake ne differently. To wannan Safwan ne Ibnu Assal, ya ce na zo wajensa ina tambayarsa dangane da shafa akan hufe nan guda biyu. Wannan huffi ko safa Da ake shafa a kai normal, kamar yadda aka san ana shafa akan masu yin shafa akan safa, ba wahala, ba a shafan ƙasan, iya saman kawai ake shafa, saman kawai ake shafa. Yanzu nan wannan ƙafa ta ce, mu ɗauka ina da safa, kawai idan na zo da jiƙa a hannuna, kun ga hannuna haka, wannan da wannan ko, to kawai sai kai haka, shikenan ka shafo daga sama, nan ɗaya ƙafar sannunka na hagun ya taɓo nan dunduniyar, sai ka jawo kai sama, shikenan. Ba a shafa ƙasa. Ali bin Abi Talib ya ce da addinin musulunci da ra'ayi ne, da ra'ayi ne musulunci, da ya kamata an zo shafa akan safa ko huffi a ce a ɗaga ƙasan ami a shafa. Amma abun mamaki shari'a, idan an zo ba a shafa ƙasan, kawai saman fat ka gama. Shafin hannunka haka sai ka shimfiɗa akan safan, nan kuma ɗaya hannunka hagu sai taɓo dunduniyar haka. In ma da hannu ɗaya ne ka jawo ka kewaya kai haka, shikenan, sauke ta ka gama. Kaga wannan musamman kai ɗalibi da kake gaggawa ana lacca fi ka gama ka tafi. To an yafi maka sauƙi. Na san shi ɗan adam kullum yana neman ya samu rahusa. Shafa akan safa ɗin nan ko shafa akan huffi, hadisai ne ingantattu mutawatirai, ko ƙura ko datti babu a kansu. Da kana da wannan dama. To shine saboda muhimmancin wannan ibada, wannan sahabi, wannan bawan Allah ya zo yake tambayan wannan sahabi, sai shi sahabi ya ce da shi, ma ja bika ya Zir, me ya zo da kai ya kai Zir ibn Hubaysh, me ya kawo ka? Ya ce ibtigha al-ilm, ranka ya daɗe, neman ilimi ne ya kawo ni wajenka. Takanas ta Kano ya yi tafiyayya, ya tafi wajen malaminsa don tambayansa hadisi ɗaya. Su a da suna mutunta karatu, akan hadisi ɗaya fa sai mutum ya yi tafiyan da za a yi watanni ba a je gari ba. Akwai wanda suka yi tafiya a rihila fi talabil ilmi akan hadisi guda ɗaya, ke tsammanin wani malami ya jiyo shi a gari kaza, zai yi sallama da iyalinsa ko ya dawo ko bai zai dawo ba, don ya je ya karɓo wannan hadisin ƙwaya ɗaya. Mun ko yanzu kaga alhamdulillah, a cikin balum ɗaya an haɗa mana hadisai wajen guda kusan 1000. Allah ya ba da sauƙi malam, alhamdulillah. Su da ɗin ga ƙarancin samun hadisan, ga kuma zurfin tsoron Allah. Mu kuma yanzu ga su hadisan birjik, ga ƙarancin tsoron Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qala, ya ce ina maka albishir, innal mala'ikata tada'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yatlubu. Lallai mala'ikun Allah suna shimfiɗa fuka-fukansu, shine tada'u ajnihataha. Abinda ake nufi, suna ƙanƙan da kai, suna yin sukuni ga duk mai neman ilimi. Mala'ikan Allah kansa, in dai ɗalibi ne mai neman ilimi, mala'iku suna shimfiɗa masa fuka-fukai na jin ƙai da tausayi da girmamawa da yadda da abin da shi ɗalibin yake yi kullum, inda mutum ya tafi karatu ya je neman ilimi. Kuma kaga abu mamaki, sai aka ce li ɗalibin ilmi, ga mai neman ilimi, duk wani ilimi, saboda Allah ya gina rayuwar ɗan adam akan ilimi, da na addini da na yau da gobe na rayuwa. Shi ilimi abun so ne, ko na sharri ne ana son sa, ko ilimin sharri ne ka san shi, wannan ba laifi ba ne. Huzaifa ibn al-Yamani ya ce kanan nasu yas'aluna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anil khairi wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafata an aqa'a fihi. Mutane sahabbai sun kasance suna tambayan Annabi Sallallahu alaihi wasallama akan alheri suke tambayan Annabi, ilimin alheri. Ni ko in na zo akan sharri nake tambayansa. Duk abin da yake na sharri ne Annabi ya sani, in ce gaya mun. Don haka duk sunan munafukai Huzaifa ya san su, Annabi duk ya lissafa masa su. Yace kaga wane wane da kake ganin sai na zuwa gaba, kar ya ruɗe ka, munafiki ne. Kaga wane wane da ke ga yana tafiya jihadi yana riƙe takobi, munafiki ne. Wane wane munafiki ne. Kaga wannan ai ilimi ne na sharri, amma ya neme shi ya ce dan kada in fada ciki. Wata rana da Annabi ya saki list ɗin na munafukan wa Huzaifa kawai, sai Umar ya bi shi ya ce ina roƙonka saboda Allah, dan girman Allah, ka duba mun cikin list ɗin da Annabi ya bayar na munafukai, ina cikin su. Umar fa. Huzaifa ya ce ya yi shiru, ya ce wannan ilimi ne da Annabi yake ɓance ni da shi, da haka bai faɗi shi a mumbari ba, baka ciki, kar wani ya sake zuwa ya tambaye ni. Akwai hikimomi da suka sa Annabi ya ƙi ya ba da lissafin sunan munafukan, don wani abu zai iya faruwa, amma Huzaifa duk ya san su. To mahallin shahid malam, duba, duba imani irin na Umar, duba kusanci da Umar yake da shi da Allah, amma yana jin tsoron kar a ce ya zama munafiki. Ina gani da kai, Allahu alamu. To a nan gurin kun ga ilimin ai ba na alheri ba ne. Ya ce ina jin tsoron kada in fada ciki. Da haka in mutum ya je koyo wani ilimi na sharri, ba wai dan ya yi sharrin ba, a'a, dan ya san yadda ake kar a cutar da shi. Wannan abu ne mai kyau, kuma bai kamata musulmi su zauna wasu abubuwan da ake ba san su ba. Ya kamata a san su, kuna da ilimi a kai, dan in wani ya zo yana yi kun san wannan abun, ba wai kawai ku zama dinkin ba. Yanzu ilimin kera bindiga ai kashe mutane take yi, za ka iya cewa sharri ne a wani ɓangare, amma musulmi bai kamata ya zauna bai iya ba. In aka je aka ta kerawa aka zo ana ta kashe kufa. Ka iya, ka riƙe, ka gane, saboda wata ran zai iya maka amfani. Ilimin sanin wane na kaza ne ko mai kaza ne, mai ɗabi'a kaza ne, ba abu ne mai kyau da za a faɗa ba, amma saninsa zai baka kariya, kai kaka fada kuma ba za ka bari wani ya fada ba. Ilimin sanin nuclear bomb, ilimin sanin kaza, wasu ilimin mukane da ake yi, wataƙila ana amfani da su a yi bomb ɗin da zai halakar da duniya ko ya halakar da ƙasa. Mutum in ya je ya koye shi don ya sani, ya ba wa ƙasarsa kariya ko ya ba wa al'ummarsa kariya ko ya ba wa kansa kariya, duk ba laifi ba ne. Abin da yake zama aibu, ka koyi wannan ilimin sannan me ka zo ka wato ka zo ka ɗabbaƙa shi. Akwai wasu ayyukan da ake gani kaman aiki ne na munafurci, aiki ne na leƙen asiri, aiki ne na kaza, sai mutum ya ce Allah kiyaye, ya zan je in jefa kaina aikin munafurci, kai kullum kana ɗan bin leƙen asiri. Ba haka ba ne. Dole ne mu samu participation na musulmi a cikin kowane irin aiki. Yanzu duniya ta waye, an ci gaba, bayan da za a yi mu zo mu shiga ɗakunanmu ko gidajenmu, garurukan mu, je mu zauna wai akwai wani wurin da babu mu. Ba daidai ba ne. Ko ina ka gyara niyyarka ka shiga, kai ka san me ya shigar da kai. Saninka kana ciki zai sa a ɗaga wa addinin Allah ƙafa. Wani makircin da za a shirya don a cutar da musulunci ko al'ummarka ko jiharka ko ɓangarenka, ganin cewa kai ɗan wannan ɓangaren ne kuma ƙwararre ne akan wannan abu, zai sa a ɗaga ma ƙafa. Ba sai na kira muku aiki kaza, aiki kaza, aiki kaza, aiki kaza ba. Da haka wanda yake ganin da saboda fahimtar addini ko yana ganin yana da tsantseni ko yake kaza cewa ba zan shiga aikin kaza ba saboda kaza kaza ne, a'a, ba haka ba ne. Kyautata niyyarka, shiga. Allah ya sani ka shiga ne don ka zama representative na al'ummar musulmi. A zo a wayi gari a ce ilimin kaza, ilimin kaza, ilimin kaza, a duba gaba ɗaya babu wani musulmi ɗan arewa ko ɗaya a ciki. It is really very very bad and unfortunate. Bai yi ba. Da haka ku shiga ku kutsa ɗalibai, in kun yi karatu, duk inda ake aiki a Najeriya nan, ka shiga da kyakkyawar niyya, ka shiga da niyyar Za ka kare al'ummarka ne, don wataran kai za a tura a ce ka je ka yi. A cikin barna da za a yi guda 100, in ka rage kai guda 70, ka kaɗar da 30, ba ka rage ba? Da ka je ka bari wani ya shiga ya je ya yi guda 100n gaba ɗaya fa. Wannan fikihu ne, fahimta ce. Da haka dole ne sai mun samu wakilci a can, a can, a can, a can, a can. In ba haka ba to akwai damuwa. Da haka ilimi, ku je ku yi karatu. Kun ga Allah da ya zo magana akan ilimi cewa ya ikra, bai fa specifying ya ce kawai karanta Qur'ani kawai ba, karanta hadisi kawai ba, karanta luga ba, a yi karatu kawai. Ikra, komi karanta. Manzan Allah fa hatta kai ga sallallahu alaihi wasallama akan je yaƙi a kamo kafirai, ribatattun yaƙi, kafirai 'yan wasu ƙasashe masu wani ilimi da wani yare daban wanda 'ya'yan musulmi a Madina Laraba ba sani ba, suna kafiran. Annabi ya ce ku riƙe mana su, fansas su shine ku tara mana su, za mu tura musu yaranmu 'yan Madina su je su koya musu wannan yarurrukan, wannan ilimin. Wannan ilimin ai ba na Ƙur'ani ba ne, ba na hadisi ba ne, ba ilimin fiƙihu ba ne, ba na luga ba ne, ba na balaga ba ne, ilimi ne na zamani, ilimi ne na yarurruka. To yaya wani zai zo ya ce wai ka je kai karatun boko ko kai karatun kaza, wai wannan bai halatta ba ko haram ne ko wani abu sauransu? To ya aka annabi ya tura waɗannan yaran Madina? A Madina aka yi wannan fa, kafirai ne aka kamo su. Annabi ya ce ku kawo su, ku tura musu 'ya'yan musulmi su koya musu wannan karatukan, don saboda in sun yi tafiya sun je ƙasashe kaza su ma su zama sun iya. Sahabban annabi da yawansu akwai wanda suka tafi wasu ƙasashen da ba na musulmi ba. Wani ya ce a wata ɗaya na koyo yaren gaba ɗaya na dawo. Wani ya ce a sati 2 na koyo yaren gaba. Duk wannan yana nan a rubuce fa. Mutum ya tashi, ai kaga da ya tafi, ai ba Qur'ani ya je koya ba, ba hadisi ya je koya ba, ba fiqhu ya je koya ba, ba kaza ya je koya ba, ilimi ne na zamani, yare ne ya je ya koya da abin da zai iya hada kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza. Da haka shi ilimi abun so ne. Yanzu hatta zuwa aka yi wata rana ana magana akan dabino, sahabbai sai suke gaya masa ai akwai wani ilimi akan dabino, ma'ana wannan ilimin agriculture kenan. Menene ya fitar, formular da aka fitar? Ai idan an ɗauko furen wancan dabinan namiji da wancan mace, in aka haɗa aka musu kilili, kawai sai ta rinka haihuwa, sai ya rinka ba da 'ya'ya. Manzon Allah ya ce antum a'lamu bi duniyakum, ya ce ku kun fi ni sanin duniyarku. Wannan ilimi ne ai na zamani, ilimi ne na agric science, ai ilimi ne na haɗa tsiro da tsiro ya haifar. Amma sahabbai ne suka zo da shi, annabi kansa bai sani ba kuma ya yaba a kai. Irin waɗannan misalai suna nan da yawa a cikin addinin musulunci wanda sahabbai suka yi da tabi'ai suka yi da kaza da kaza da kaza da sauran suka yi. Yanzu ku duba yanzu ilimi na likitanci. Duk ilimi da kuka sani likitanci, asalinsa ga baki ɗayansa ilimin harkar magani da sanin lafiyar ɗan adam daga addinin musulunci aka samo shi. Su Ibn Sina su ne iyayen gidan ilimin. Ba wani formula da wani ɗan medicine ko wani likitan zamani zai yi karatu ya je karatun ta ƙarshe ya ƙure karatun bai ambaci malaman musulunci ba. A ƙarshe peak ɗin in an je malaman musulunci su suka kawo ilimin. Duba yadda wannan ilimin yau a duniya ya yaɗu, ake amfanuwa da shi. Da haka musulunci addini ne da ke promoting neman ilimi. Duk wanda yake yin karatu kada ya rena wannan karatun da yake yi, kana da wani amfani da zai amfana da mutane. Yanzu wannan wutar da nake take kallo na yanzu, ai ba Qur'ani ba hadisi aka yi ta, tsaban lissafi ne na bature da haɗe-haɗe ko. To yanzu daidai ne musulmi ya zauna ya ce ba zan je in yi ilimin da zan koyi wannan ba, in zo na yi in taimaki duniyar musulunci? Wannan abun duk ilimi ne ya kawo shi, wannan microphone ɗin ilimi ne ya kawo shi, wannan kofin ilimi ne ya kawo shi. Bincike menene ilimi? Dama ka haɗo wancan, ka haɗa wannan, ka haɗa ya ba da wani abu, shine ilimin ai. Saboda haka jahilci da rashin sanin addini shi ke sa mutum ya kori wani ilimi ya ce wa musulmi ba zai je koyi wani ilimi ba. Ba daidai ba ne. Ina so na gaya muku an ci gaba, an yi nisa. Yanzu bari buga muku misali, wannan Falastinawan da kuke gani, Falastinawan nan da ake ta kashe su, ake ta musu ta'addanci, Yahudawa suka sa musu ƙahon zuƙa.
Malam, an yi shekarun da a duk duniya babu al'ummar da ta kai su sanin yadda ake sarrafa dalma. Kuma har yanzu da ba don raunin da suke shi, kowane aluminium da ka sani, insha Allah, wato ba Falastini Allah ya ba shi ilimi ya ake sarrafa shi hanyoyi dubun dubata. Mutane ne da sun yi bincike, suna kan bincike, da aka tsare musu hanya ta waje sai suka yi ta tono a cikin rami fa, sai su tono daga inda suke sai sun fita har wata ƙasa. Suna yi a hankali da shekaru, suna technology su yana ba su samar da haske, ba sai sun tada janareto ba, ba sai sun ainihin kaza ba, sai sun yi kaza, sun yi kaza, duk suke yi har suka waye gari. Mutanen da da suna yaƙi da duwatsu fa, da dutse suke yaƙi da dutse, suna jefan ɗan Isra'ila ba Yahudi, yau gashi har su ma suna iya yin bindiga da za ta harbo jirgi. A minti 9 a kwanakin nan da suka wuce, a cikin minti 9 sai da suka saukar da jirgin Isra'ila guda wajen 28 a minti 9. Amma fa kar ka manta, an toshe musu boda, ba a shigar da rodi, ba a shigar da ruwa, ba a shigar da ƙarfe, ba a shigar da kaza. Yaya suka yi tsabar ilimi da bincike har yau suka iya yin wani jirgi da zai tashi yana ɗauke da mutum ɗaya kamar mashin, yiwu ya tashi ya je har Tel Aviv, ya sauka, ya kai farmaki kuma ya sake dawowa. Ilimi, bincike. Duba ƙwarewar Isra'ila, duba basirar Isra'ila akan harkar tsaro. In an tafi, in an je Isra'ila, fatiya kenan. Kai, duk wata ƙasa da kuka sani a duniya takan ɗauki sojojinta ta kai su Isra'ila don a koya musu makirci da iya tsaro. Amma ka duba 'yan Falasɗina wannan, 'yan tsiraru da ba su kai sun kawo ba, suka iya breaking network ɗin Isra'ila gaba ɗaya na wajen awa 10. Suka datse Isra'ila fa, ko tsuntsu ne ya taso zai shiga Falasɗinu fa, tana fa ganin shi ko me. Amma har suka iya breaking network ɗinsu, suka tashi da jiragensu suka kai babban birnin, suka je suka yi ta kai musu farmaki. Aka ɗebi awanni ba san inda suke ba. Ina network ɗin? An yi breaking ɗinsa. Da me? Ilimi. Kar wani mutum musulmi ya zauna yana bacci wallahi. Kullun so ake a rinka research, bincike. Akwai abubuwan da wallahi malam bincike zaka zo ka yi, zaka zo ka yi abin da wasu ma turawan ba su yi shi ba. Wallahi malam, wani yaro ya zo ya same ni, dan jami'a ne, ya ce malam ka gani da ke gani, wallahi malam a nan inda zan dan samu dan jari kadan sai na ma gidan rediyo a nan inda kake. Na ce saboda Allah? Ya ce wallahi ko zan yi shi. Ya ce kuma jirgin nan da kake gani yana tashi, ina da haɗe-haɗen da zan yi malam da basira ta, in Allah ya sa da in na ɗauko mashin kaza na haɗa kaza na yi kaza, a chemistry an ce mana in mun yi kaza muka haɗa da kaza zai bayar da kaza, in mun yi kaza mun yi kaza zai bayar da kaza. Wallahi malam zan iya abin da zan tashe shi, dai ba ni da ƙarfin jarin da zan iya masa inji mai nauyin da zai iya ɗaukan abu kaza, amma dan in tashe shi ya je ya dawo, wallahi zan tashe shi. Wannan ni na zauna da yaron nan, ɗan talaka ne, miskini, bai da komai, amma akwai basira. To yaya mutum zai ce wai kar a je a yi bincike, kada a yi ilimi, ai ba kaza? A'a, addinin musulunci kofarsa a buɗe take. Ku yi karatu, ku yi bincike. Kuma duk wanda ya iya wani abu, duk wanda ya iya wani abu, to ina tabbatar muku ya rubuta wannan abun ya ajiye shi. In bai yi amfani yau ba, gobe zai amfani. Kai in ma za ka mutu ba kai ba, ka koya 'ya'yanka. Da aka ce neman ilimi ne kawo ni, kai kuma na zo ne wajen ilimin da ka sani. Kenan duk wanda yake da abin da zaka karu da shi, ya kamata ka je ka koyi karatu a wajensa, ka je ka koyi ilimi a wajensa. Kuma duk wani mai ilimi malam ana buƙatarsa. Bari muku albishir, duk wani mai ilimi baya zaman banza a duniya, sai Allah ya bashi wani ɗaukaka ko ya yake, ko ilimin nan na me kuwa, dan ku sai an neme shi. Duk yanda ka kai da wadata sai ka buƙaci mai ilimi, ko a gidan da zaka zauna, ko motar da zaka hau, ko abincin da zaka ci, ko sai ka buƙaci mai ilimi. Kuma magana ta Allah, tuntunin duniya ta waye akan harkar technology da sciences. Bai kamata al'ummar musulmi a bar mu a baya ba. Akwai abubuwan da wallahi an mana nisa nesa ba kusa ba. So amfanin karatu a jami'a ɗabbaƙa shi, kuma gwamnati ta rinka taimakon masu ƙwaƙwale da basira su yi karatu. Mu huta da wulakanci, mu huta da kaskanci.
Mu huta da ci baya. Wai muna nan muna zaune fa, yanzu daidai da fitila da zamu shiga ban ɗaki, wai muna jira wai sai an kawo mana ita daga China. Common fitila. Menene fitila nan? Wallahi wani ɗalibi na ɗan kasuwa ce mai ce, wallahi malam, mata ne, ƙananan yara da kuma yara samari a cikin gidajensu, a ɗakunan suke wannan fitilun nan da kuke yi cewa wane ne mai rakani kashin nan, mai ɗan hasken nan. Duk fitilun da muke yi muke sawa a ɗakunan mu masu ƴan ƙanana ƙanana abin, wallahi a cikin gidaje ake su, ba wai factory aka yi ba. Yarinya ce kawai za zauna ta haɗa wannan, ta haɗa wannan, ta haɗa wannan, kawai sai ta siyo package, sai ta siyo wani fa sunan wani ne fa, sunan wani ɗan China ne ma sunan fitilar. Wallahi al'azimu malam, sai su yi su haɗa su haɗa, gwamnati tana taimakon su, sai mutum ya siyo kwali, sai ya sa kwalin a buga mai sunansa da stickersa da registration number ɗinsa, shikenan sai kaga yayi ƙarfi, yana fitar da kaza, yana fitar da kaza. Ilimi, bincike. Yaya mu za mu zauna a baya? A nan na san yaron, wallahi akwai yaron da na san ya ce wallahi malam zai iya haɗa maka wuta, wuta zai iya tashin ta, tashe ta ba sai ba tare da an sa fetur ko an sa kananzir ba, zai tayar da ita kuma za ta samu, za ta biya buƙata. Bincike suna nan, abubuwa masu tarin yawa. Da haka kar mu koma baya da mazanmu da matanmu, kuma lalle a rinka taimakon masu ilimi. In ba haka ba kuma haka za mu yi ta dankwafewa, komai sai an yi mana. Takalmi muna jiran sai an kawo mana daga Italy. Kwaman takalmi me a cikin sa? Fata ne da katako ake hadawa yi. Wai yanzu wannan hula zanna bukar, wai har China wai sun ɗauka wai ana yi ta wai daga China, saboda sun rena mana hankali. Zanna bukar fa, wallahi al'azimu malam, zanna bukar akwai wai yar China, sun ɗauki basirar tamu sun sace suna yi. Yanzu nan ranar ina karatu na faɗa, ka je nan Ƙofar Wambai a nan cikin Kano, akwai yara masu basira, wallahi idan suka yi maka takalmi yadda ka san daga Italy aka yi shi, daga Faransa aka yi shi, amma mai 'ya'yan talakawa ne, a soran ƙofar gida suke yi da makera kwalkwalkwal da kusa da waye suke da gam suke ta liƙewa da hannu locally. Masu kuɗin mu sun riƙe kuɗin su, ba za su taimake su ba, ba za su yi factory ba su taimaka. Yau yanzu gado fa, duk wanda zai aurar da yansa wai sai ya tafi wai Dubai wai yana neman gado. Katako ne fa. Me wannan katakon yanzu ba za a iya sarrafa shi ba wannan? To yanzu wannan katakon da yake gaban mu, wallahi ba a Najeriya aka yi shi ba, a China ake yin sa. Wannan common katakon me ne? Plywood ne fa. It's just plywood. Kera shi kawai za a duk kuma abin da ke so, akwai abin da kwamfuta fa za ta yi maka. Amma an dankwafe basirar masu basira. Har yanzu muna locally muke sarrafa katako. Wai yanzu har yanzu zaka je gurin kafintan mu ya soka fensir a nan kunnensa yana yanka katako kikiki kikiki. An daina wannan, kana shirme. Duniya ta yi nisa. Yanzu zama ake a saka katakon a inji ake sa shi a inji, sai a daddanna masa kaza kaza, ya bada shape kaza, ya kaza, ya kaza. Duk lauye-lauye da ka sani inji yake yin sa. Amma malam, ina masu kuɗin mu ba san da waɗannan injinan ba. Wannan robar fa, mutum zai buɗe kamfani na ruwa bai san yadda zai samu wannan robar ba. Amma wallahi azimu malam, a cikin ɗakin ka zaka iya kawo injin da zai maka wannan robar. Wannan robar malam, sirinjin allura fa, mun waye gari fa sirinjin allura duk arewa akwai lokacin da duk arewa babu wani factory da yake yin shi. Sirinji na soka allura, akwai wani asibitin da zaka je ko private ko na gwamnati babu. Dubo wani business, dubo wani market da ba a san da shi ba. A wani wuri suke yi su kawo kuma mu siya. Ruwa da ake ɗaurawa mara lafiya, ruwa, ai kun san ruwa ko? Ba ana cewa ya sha ruwa kaza, ya sha ruwa kaza ba. Da Allah ka bincika mun a garin ku, a state ɗin ku, a wani kamfani ake wannan ruwan. Na baka assignment. Har yan medicine a cikin ku. Ce maka za a yi daga kudu ake kawo shi, daga gari kaza ake. Kamfanin da ake yin sirinjin allura a Najeriya wallahi bai fi irga ba, ƙwaya kaza ne. Common roba ce ga ta nan. Ballantana kaza, ballantana kaza, ga sunan dai abubuwa malam, Allah dai sauwaƙe kawai. Allah gyara mana halin mu. So na yi wannan bayani ne saboda nasu akwai ɗalibai masu fasaha, akwai ɗalibai masu basira. Ku yi karatu da kishi. Kuma dole idan mutum ya yi karatu ya nemi kuɗi. Dan gaskiya za ka zo kai karatun ka gama turancinka, in baka da kuɗi su zubar da kai wallahi. Ka nema, ka nemi kuɗin da za ka promotin karatun, ko ka haɗa kai da wani mai kuɗi da zai taimake ka. An fahimce ni? Tayyib. Sai ce masa mala'ikun Allah suna shimfiɗa fuka-fukansu ga dukkan mai neman ilimi don yadda da abin da yake. Faqultu innahu qad hakka fi sadri almasu al khuffaini ba'da al gha'it wal bawl. Yace a raina ya ɗarsu min a raina hukuncin Ko halaccin in ji cewa ya halatta na yi shafa akan huffi bayan na yi bayan gida, bayan na yi ainihin wato bawali. Kalmar hakka, shakka, hakka fi sadri, shakka fi sadri, hakka fi sadri, taraddada fi sadri, ya kai mun ya komo mun. Ina jin cewa ko na iya yi bayan na saka safa ko na saka huffi, in na yi bayan gida zan sake alwala na yi shafa akan huffi na kawai. Faƙultu innahu, sai ke cewa wa kunta ra'an min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, kai kuma mutum ne cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faji'tu as'aluka, sai na zo ina tambayanka kai a matsayinka na sahabi, hal sami'tahu yadhkuru fi dhalika shay'an, ko ka ji annabi yana ambatan wannan hukunci akan wannan koya yake? Qala na'am, ya ce ƙwarai. Kana ya'muruna, annabi ya kasance yana umartar mu, idza kunna safaran aw musafirina, in mun kasance mun yi tafiya ko muna kan tafiya, idan muna kan tafiya ko muna cikin matafiya, Allah nan zai a khifafana, kar mu cire huffin mu, takalmi na huffi da na muku bayani, thalathata ayyamin, kwana uku, wa layali hunna, da kuma ainihin daren su, illa min janabatin, mu ta shafa, mu ta shafa sai mun yi kwana uku da daren su gaba ɗaya, sai dai in mun yi janaba. Wannan exception ne, idan kana cikin shafa akan huffi sai ka kusanci mace ko mace ta kusanci namiji, to hukuncin safa akan huffin nan ya ƙare, saboda sai an yi wanka. Ko mutum ya yi mafarki yana matsayinsa na namiji ya fitar da mani, janaba ta zo masa, shi ma ba zai ci gaba da shafa akan huffi ba sai ya yi wanka. Kenan in wani uzuri ya gindaya da sai har in ka yi wanka, to shafa akan hufin ya warware, ko da a kwana ɗayan ne ko da a kwana uku ne in kai matafi ne. Walakin min gha'idin wa bawlin wa nawm, amma banda wai in mutum ya shiga ban ɗaki da safar ka kai tsuguno, kai bayan gida ko kai fitsari, ko ma ka kwanta ka sha baccinka, in dai ka farka za ka sake alwala, shafa akan huffinka ya halatta. Abu ɗaya ne yake hana a ci gaba da shafa akan huffi ko safa, shine janaba. Fa qultu hal sami'tahu yadhkuru fil hawa shay'an, shin ko kaji annabi sallallahu alaihi wa sallama yana ambata dangane da alhawa? Abinda ake nufi da alhawa, so, alhubbu, son zuciya ko abinda mutum yake so. Fa qultu lahu waihak, okay, sai ya ce na'am na ji. Qala kunna ma rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi safar, ya ce shi ma dai muna tare da manzon Allah wata rana muna kan tafiya. Fa baina nahnu indahu, muna wajen annabi. Da mun sahabbai sallallahu alaihi wasallam in an yi tafiya suna makale da manzon Allah, suna tattare da shi. Idh nadahu arabiyyun, sai ga wani mutumin ƙauye, shine a arabi. In an ce a arabi jama'a ana nufin mutumin ƙauye, ba wai balarabin ƙauye ba. Al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hudud Allah, hudud ma anzala Allah. Mutanen ƙauye ake nufi, ba sai balarabe ba. Duk wanda ya zo daga ƙauye ko da ba balarabe ba ne ana ce da shi a arabi. Shi afwan, duk inda mutumin ƙauye yake, afwan, shi ana tsammanta masa rashin wayewa. Wannan tun a cikin musulunci, lokacin annabi, lokacin sahabbai, kuma har yanzu. In wani yayi wani abu sai a ce hala dai wannan daga ƙauye yake ko, saboda automatically zai rinka sarrafa kansa a matsayinsa na ƙauye, ba yanda zai haka ɗabi'arsa ta taso. Shi yasa wani ma in yazo ce kai jama'a ni fa ba ƙauye ne, ku ƙyale ni, duk abin da ku ga na yi ku yi haƙuri da ni. Me yasa? Tasirantuwa da zaman ƙauyen da rashin wayewa akan wasu abubuwa. Amma akan samu ɗan ƙauye wayayye mai shiga birni, mai yawo a duniya. To galiban sahabbai in wani abu ya gagare su ba sa iya tambayan annabi, suna jin nauyin siyo manzon Allah magana. To Allah Allah suke yi Allah ya kawo wani bako mutumin ƙauye, shi kam kai tsaye zai buga tambayarsa. Ya ce ga bako ya zo, ga ɗan uwa ya zo. To sai ya yi abin da zai yi, sai kuma su samu ilimi. Yanzu mutumin da ya zo masallaci kawai fitsari ya kama shi, ya cire wandonsa a cikin masallaci, ya ɗaga zai tsula fitsari.
Sahabbai suka yi kansu za su buge shi. Annabi ya ce la la tazrimuhu, ku ƙyale shi, kar ku cutar da shi, kar ku tsaye da shi. Masana suka ce annabi ya san haɗarin mutum yana tsakiyar fitsari a datse shi, ku bar shi yayi. Wallahi malam, mutumin nan ana kai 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 kai, sai da ya zube fitsarinsa kuma a cikin masallacin Annabi. Daga ƙauye yake. Sai annabi ya ce kai yaka, ya zo ya zauna. Ya ce wannan wurin wuri ne da aka yi shi da zikiri, don zikiri da ambaton Allah da sallah da karatun Ƙur'ani. Ba a fitsari a nan. In za ka yi fitsari a waje ake yi. Sai ce to ba a yi? Aka ce eh, ba a yi. Sai manzan Allah ya ce ku sahabbai, ku da kuka je za ku buge shi, ku je ku ɗauko guga ko bokiti guda na ruwa ku zuba akan fitsarin da yi. Daga nan kun ga aka samu hukuncin in mutum ya yi fitsari ya zubar da najasa fitsari, in an zuba ruwa kaga fitsarin yana nan amma ruwan ya rinjayi najasar. Kaga an samu hukunci a shari'a, ba sai an ɗauko tebur an kankare an katse an fitar da ruwan ba. Ko yanzu in fitsari ya zuba a nan, kana zuba ruwa shikenan hukunci ya tafi. Amma banda najasar da take wato solid ne ba liquid ba, mai guda-guda, kamar yanzu bayan gida, kar wani ya zo ya shimfiɗa gaɗari a ce a ɗauko ruwa a yayyafa. A'a, ai shi kaga abu ne solid ana ganin sa, shi wannan sai an ɗauke shi. Ina fatan kuna fahimta. In dai abu da yake ruwa ne, in an sa masa ruwa shikenan ya tafi ya abun nan. To kaga an samu hukunci. Kawai mutumin nan malam ya ce ya gode, sai ya juya hannu ya ɗaga hannu ya yi addu'a, Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahada. Ya ɗaga hannu ya ce ya Ubangiji ka ji kaina ni da Muhammadu kaɗai a duniya, kar ka ji kan wani ni in dai ba ni da Muhammadu, kar ka saurari kowa. Ka san me? Ka san Balarabe akwai iya bakar magana. Waɗannan mutanen sahabbai da suka nemi make shi da buge shi, yana nufin kada Allah musu rahama. Sai annabi ce la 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 la, zo zo zo. Yace laqad dayyaqta wasi'an, ka tauye abi mai faɗi, ka matse shi. Yaya zaka ce rahamar Allah ni da kai kawai, ka hada da kowa? Haka dai mutumin ne ya tafi ransa a bace saboda yana ganin ba a yi masa daidai ba. To Allah ya ƙara mana fahimta, kuma Allah ya haɗa mu da mutanen ƙauye 'yan ƙwarai 'yan arziki. To sai ga wani, to shi ma sai yayi abin nasa na ƙauyanci. Yana zuwa yana ganin manzon Allah, sai yayi abin da ba a saba yi ba. Kawai sai ya kira manzon Allah da ƙarfi, bi sautin jahwari, da wato high sound, ya shouting, shine sautin jahwari, ya Muhammad. Kai kai, bai yi ba. Kawai sai kowa ya juya, waye wannan mutum mai daraja, mutum mai matsayi, sunansa ma ba sa iya kira. Wallahi malam sahabbai sai in ka ji mutum ya ce ya Muhammad, to bako ne, bako ne. Su kam sai dai ka ji suna ya Rasulullah, ya Nabi Allah, ya Habib Allah, ya Al-Mustafa. Amma ka ji ya Muhammad da wahala. To yau ga wani ya zo daga ƙauye ɗan uwa ya ce ya Muhammad, annabi ya juya ya gan shi. Haka wani shi ma ya zo yana neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana so ya gan shi, daga ƙauye yake, ci bai san shi ba. Ya zo yana cewa wai ina yake ne, ina yake? Sai aka ce kaga wancan ga can, wancan da yake tsakiyar mutane, ga yana ta hira da mutane yana dariya. Ya ce yanzu wancan shine Muhammadu? Ya ce aka ce shine. Sai ya je ya ce to ai shi an gaya musu in dai shine da gaske, to a nan kafaɗarsa baya akwai tambarin naman jikinsa ya yi rawun ya rubuta Muhammadu Rasulullahi, kamar zobe haka pap, amma naman fatar jikin ne Muhammadu Rasulullahi. Yana zuwa sai je bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai da ya je ko magana bai mai ba, sai ya sa hannu sai fisge mayafin. Wallahi malam ya janye mayafin ya yi kar da shi sai ya zauna. Ya Muhammad. Annabi ya gan shi sai ya dariya, ya san bako ne. To da ya fisge sai ya ga abun, ya tabbatar shi ne. Sai annabi ya ce ai na san me ya kawo ka, Ka janye mayafin ne dan ka gan shi, kuma gashi ka gani ko? Shikenan, aka ci gaba da labari. Wato malam, manzon Allah yana da haƙuri, ba irin ni da kai ba. Wanda kai wani ya kuskure ko hular ka ya zo buge maka, ai sai dai ya ji shi a ƙasa, ka gama zubar da shi kafin ya fargama. To ya ɗaga mai sauti, ya Muhammad. Fa ajaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nahwan min sautihi. Sai manzon Allah shi ma sai ya amsa masa. Ka san wani lokacin idan mutum yayi wani abu ba daidai ba, to a shari'a ya halatta ka yi masa wani abu makamancin wannan dan ya ji zafi, sai ya gane abin da ya maka shi ma ba daidai ba ne ba. Ma'ana sai annabi ya mayar masa da sauti irin nashi, ya ce ha'um. Abin da ake nufi karɓi gashi. Kalmar ha'um kamar khuz, ha'um qra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Ha'um din ana nufin khuz, ba ka kira ni ba, ha'um gashi gani. Fa qultu lahu, sai mai riwayan sai ya ce da shi wai hak, kawai sai ya daka mai tsawa, ukhdut min sautika, sauƙaƙa sautinka, ajiye. Kamar fadawa ne a gidan sarki, mutum ya zo yawa sarki wani abu, ce kai ɗan talakawa ladab. Wani ne wai ya zo wai gidan sarki, wai yana addu'a, ya daga hannu, ya daga hannu yana addu'a, yana ya Allah sarkin sarakuna, ya Allah ya kai sarkin. Sai bafaji ya ce kai saurara, saurara, ladab, ka kira Allah kawai, ba maganar sarkin sarakuna. Kuma wallahi dole haka ya kura, wai ba a isa a ce sarkin kai ga wannan babban sarkin. Ban fa faɗi wani sarki ba ne, na ga kuna dariya. Yawwa, ban faɗi na ko'ina ba ne, na dai yi karatu na yi bayani, wanda kuma ya tsargu da shi nake. Ladab. Zama in ka zo gidan gurin gidan sarki, zama idan kai sai ka ji ana wallahi sai dai ka ji gora fadawa kaf an buge ma gwiwa na dai gabarka dan talakawa. Wani ya zo yana muna neman alfarma ya mai girma a taimaka mana, a mana kaza, muna neman wani fili ne za mu yi kaza, muna neman abin da za mu ci. Ashe ya haɗa baki da wasu fadawa. To shi sarki mulki ne da shi da sarauta. Bub, sai wani ya ce tashi dan talakawa, an baka, sarki ya baka. Kuma fa sarki bai bayar ba, sai da aka tashi a fada sarki ya kira ce ka daina mai irin haka. To shi ma dai ban yi bayanin a ina ba ne ba. Da haka duk wanda yake neman wani abin alheri ya ƙoƙari ya je ya gana da yan uwa wanda su za su maka iso. Ya ce fa innaka inda nabi sallallahu alaihi wa sallama, kai ka biya hankali, kana wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ku lura da wani abu guda, duk inda aka samu babban mutum to sai an samu wasu na kusa da shi da suke wani ladabi in ya zo ya ba daidai ba. Kowaye kai kuma shi fa ka gane fa shi ba faji, ku yi musu uzuri, shi fa a wurinsa fa ba wanda ya fi sarkin nan, shi a wajen bafaji. Haka yaro mai gida da yake ƙarƙashin mai gida ko yake ƙarƙashin shugaban ƙasa ko gwamna, shi ba a wajensa ba wanda ya fi shi, dan shi ne mai gidansa na ƙarshe kawai. Ya ce sauke sautinka, kana wajen annabi, wa kad nuhita an hada, an hana ka haka. Kaga mutumin nan malam sai ce wallahi la aqdu, wallahi ba zan sauke sautin ba, kai din wa? To za a fara gwabzawa kenan. Kawai shi mutumin ƙauyen nan sai ya ce almar'u yuhibbul qauma wa lamma yalhaq bihim. Ai mutum yana son mutum, mutum yana son mutane ko da bai haɗu da su ba, ko kuma musamman in ya haɗu da su. Abin da yake nufi, wannan mutumin da na zo gunsa har nake ɗaga sauti a kansa, ai sansa nake, ai ƙaunarsa nake yi. An ce maka rashin ladabi yasa nake ɗaga mai sauti, ƙauna ce. Amma mu mutanen ƙauye mu haka muke. Ka gane fikihun malam, mutumin ƙauye zai iya maka wani abu kai a wajenka kana ganin cin mutunci ne ko tozarci ne, shi ba haka ba ne a wajensa. Yanzu wani ya je bakunta gidan wani dan uwansa attajiri dan boko da sauransu, ya kwanta da safe, bayan an dawo asubahi sai ga an shiga gida an sake sabon bacci.
Shi tun da asubahi yake ɗan lazumin sa, ya lazumin sa, ya zauna yana ta jira, yana duba ƙofa, yana jiran ɗumame a kawo mai. Saboda su mutanen ƙauye ƙarfe 6 sun ci ɗumame sun tafi gona, an kawo musu kokon su. Daman matan su tun da asuba suke shiga kicin suke dafa dafan su. Ya duba ya ga bai gani ba, ya duba da ya ga ba zai iya haƙura ba, kawai sai kama kwankwasa ƙofa, kwan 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 da sassafe. Ashe shi abin da yake nufi, ina abin karyawansa har yanzu 8, 9. Ashe su gidan ba sa tashi sai 11:30, in sun yi wanka 12 suke breakfast gaba ɗaya. Ai malam, mutumin ƙauye ne ya ce ba zan iya wannan rayuwar ba. Ya ce in dai ana so in zauna a gidan nan, 6 a kawo min ɗumame na kawai. Kuma ka san malam, abin tausayi, da suka zo kawo masa, sai aka turo yarinya, sai ta kawo masa ɗan soyayyen kwai haka rabi, da ɗan dankali yan ƙwaya uku haka, da ɗan kofin shayi. Ya ce me wannan? Mutumin da ake zube mai langa guda na ɗumame, ka je ka kawo masa wani abu, ina ruwan mutumin ƙauye da wani soyayyen kwai, wai rabin kwai, kayan marowata kawai. Wai dankalin ma dan jaraba a yi shi a cika plate ba ba, wai sai a kama wai yan ƙwaya uku, wai kyas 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 da cokali na munafurci, wai ka gama, kuma ƙarya kake, baka ƙoshi ba. Ya ce ina koko? Ba koko. Tuwo? Tuwo babu. Ashe su ba tuwo suke ci ba. Malam bai iya zama bakuntan nan ba, tattara kayan sai ya tafi. To yanzu kaga wannan zaka ce ya rashin ladabi, ya nuna kwaɗayi, ya nuna a'a, ɗabi'arsa ce, ɗabi'arsa ce, haka yake. Da haka ku zama masu gane mutane. Duk inda ka je, yanda mutane suke, to kai musu mu'amala yanda suke. Yace fama zala yuhaddithuna hatta zakara baban min al-maghribi. Annabi bai gushe ba yana ta ba mu hadisi har sai da ya ambata mana wata ƙofa daga ainihin wato ainihin ta yamma, masiratu ardihi aw yasiru rakibu fi ardihi 40 aw 70 ama. Faɗin wannan ƙofar malam, matafiyi wanda yake kan abun hawa sai ya shekara 40 yana tafiya, ko sai ya shekara 70 yana tafiya. Tsabar length, tsawon ƙofar fa, mai kan abun hawa fa, wanda yake zuga gudu akan raƙumi ko doki fa, sai ya shekara 70 bai gama ƙure faɗin ƙofar nan ba. Qala Sufyan ahadur ruwati, Sufyan ɗaya daga cikin marwaita hadisin ya ce kibala shami, wannan ƙofar tana ɓangaren Sham, ƙasar Sham. Khalaqahu Allah ta'ala, ƙofa ce da Allah ya halicce ta. Yawma khalaqa samawati wal arda, ranar da ya halicci sammai da ƙasai. Maftuhan littauba, ƙofar nan tana buɗe tun da Allah ya halicci sammai da ƙasai, ya buɗe ƙofar nan ya ce ai ta tuba, ai ta tuba, ai ta tuba. Ka ji faɗinta? Shekara 70 matafiyi yana tafiya bai ƙure ta ba. Kawai duk wanda ya laifi ya jefa ya istighfari ya tuba. Hatta tatlu ash-shamsu minhu, ba za a rufe ta ba har sai rana ta bullo ta cikin wannan ƙofa wanda faɗinta ya kai shekara tafiya shekara 70. Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin da waninsa cikin malamai kamar yadda na yi bayani. Kaga wannan yana nuna mana tausayin Allah, jin ƙayin Allah, yana nuna mana mu tuba zuwa ga Allah. Ƴan uwana, albishir ɗin da nan muku, wannan ƙofar a yanzu haka tana buɗe, gobe ma tana buɗe. Duk wanda ya san yana da wani laifi tsakaninsa da mahaliccinsa, daga hannu ka roƙi Allah, Allah zai yafe maka. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan. Allah ya ce ni mai gafartawa ne ga wanda ya yi imani ya aikata aiki mai kyau. Istaghfiru rabbakum thumma tubu ilai, ku nemi gafara Ubangijinku, ku tuba zuwa gare shi. Zina kake yi ka tuba, giya kake sha ka tuba, sata kake ka tuba, luwaɗi kake ka tuba, barna kike yi ki tuba. Kowa ya tuba zuwa ga Allah. Kuma kar wani ya ce wai zai tuba zuwa ga Allah wai sai ya je ya kama kafar wani. Tashi kurin ka yi alwala, ka ɗaga hannu, ka riƙe hannunka sama, ka gaya Allah yanzu ɗin nan kai sallar isha'i za ka iya raka'a biyu, ka ɗaga hannu ka ce ya Allah, albarkacin hadisin nan da na ji, Allah duk zunubi na ina neman ka yafe mu. Wallahi malam, ba mamaki Allah ya ce ya yafe maka. Kar ku gaji da tuba, tunda ba ku gaji da aikata zunubi ba. Jama'a, muna aikata laifi dare da rana, haka annabi ce innakum mukhti'una bil laili wan nahari, kuna yin kurakurai da laifuffuka dare da rana. Ku yawaita tuba, ku yawaita istighfari, saboda mutuwa ba ta sallama, mutuwa ba ta ba da excuse.
Mutuwa ba ta da ainihin wato wani jinkiri. Idza jaa ajalullah, in ajalin Ubangiji ya zo, wallahi kana tafiya akan ya sai ka ba da ka mutu. Da ku tuba zuwa ga Allah, ku nemi afuwar Allah, Allah ya fi mana, Allah sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.